أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وكان الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shi wato azumi na Ramadan, kamar yadda dukkan musulmi suka sani, ɗaya ne daga cikin rukunai na addinin musulunci. Ma'ana ɗaya ne daga cikin arkanul Islam guda biyar wanda aka gina musulunci da su. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, buniyal islam ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Daga cikin abubuwan guda biyar sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya bayani cewar da saumin Ramadan, azumin wata Ramadan. Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Baqara, wanda ita ce aya ta 183 zuwa aya ta 185 a cikin suratul Baqara. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu. Allah ya kirawo masu imani saboda abin da za a faɗa a gaban ya ayyuhal ladina amanu, duba da cewar abu ne wanda yake mai mahimmanci, wanda yake da alaƙa da musulmai, shi yasa aka kirawo sunayen masu imani. Allah ya kirawo sunayen masu imani a cikin Alƙur'ani har so gurare so 89. A nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya waɗanda suka yi imani, kamar yadda imanin nan shi ma manzo Allah ya mana bayaninsa, Alƙur'ani ya mana bayaninsa. Sai Allah ya ce, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi. Kutiba a nan ma'anarta ai furiba, an wajabta azumi a gare ku. Sai Allah ya ce, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suka gabace ku, ba don komai ba, la'allakum tattaquna, don ku zamo masu tsoron Allah. Kaga ashe na daga cikin hikima mafi girma ta wajabta azumi akan bayi shine dan mutane su zamo masu tsoron Allah, masu tsoron Allah su ƙara tsoron Allah kan tsoron Allah. Me dalili? Saboda dukkan mutumin da yake azumi, ba wani wanda isan wanda yake azumi hakikatan sai Allah Maɗaukakin sarki. Mutum zai iya zuwa cikin mutane ya sanar yana azumi ko ana masa kallon mai azumi, amma nan ya shiga inda ba wanda yake ganinsa sai Allah. Ya sha ruwa ko ya ci wani abinci, wataƙila ba azumin yake ba, amma ya ce wa mutane yana azumi. Saboda haka kuma mai azumi yakan samu damar da zai ɓoye kansa ya ci wani abu, amma me ko da ya shiga guri ya killace kansa ba kowa, to tsoron Allah yakan hana shi ya ci wani abu. Shi yasa azumi yana ƙara mutane tsoron Allah, kamar inda Allah ya ce la'allakum tattaquna, dan ku zamo masu tsoron Allah. Da Allah ya ce kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suka gabace ku.
Kaga ashe kenan azumi ba a kanmu aka fara ba, annabawan da suka gabaci Annabi sallallahu alaihi wasallama su ma sun yi azumi, amma ba lallai ya zamo irin azumin da muka yi a cikin watan Ramadan ya zamo 29 ko 30 irinsa suka yi ba, amma dai an wajabta musu azumi kamar yadda aka wajabta mana. To azumin nan fa Allah Maɗaukakin sarki daman shine yake sanya shari'a, yake shar'antawa, sai ya gaya mana cewar ba fa shekara guda ake azumi ko wata 6 ba ko wata kaza ba, sai ce ayyaman ma'adudat, wasu 'yan kwanaki ne fa ababen lissafawa, ababen ƙidayawa. Kwanakin ba su da yawa, kwanaki ne guda 29 ko kwanaki 30. Allah ya ce ayyaman ma'adudat. Kaga a watanni 12 sai aka ce wata ɗaya shine aka wajabta maka yin azumi na wajibi. Ba shakka Allah Maɗaukakin sarki ya sowa bayinsa sauƙi. Inda Allah ya ga dama sai ce watanni 6 za mu yi azumi, watanni 6 ba za mu yi azumi ba mu huta. Amma saboda Allah Maɗaukakin sarki baya nufin ƙuntatawa bayinsa, sai ce wata ɗaya ne za a yi Ramadan, sai dai idan ka ga dama akwai azumi wanda sunna ta tabbatar da shi, azumin nafila. Duk da haka sai Allah ya ce an wajabta muku azumi, amma me ad-daruratu tabihul mahdurat, ita darura tana halatta abin da shari'a ta tsawa akai. Sai Allah ya ce faman kana minkum maridan, duk wanda ya kasance minkum daga cikin ku ya ku musulmai masu azumi, maridan ba shi da lafiya, au ala safarin, ko ya kasance yana halin tafiya, to sai shari'a ta ce fa iddatun min ayyamin ukhra, sai ya ajiye azumin iyaka kwanakin da ya tsinci kansa a cikin halin rashin lafiya ko kwanakin da ya tsinci kansa a halin tafiya, sai irama bayan azumi ya huce, bayan watan ya ƙare, irama wa'annan kwanakin da ya sha azumi saboda rashin lafiya ko halin tafiya. So sannan ita rashin lafiya da Allah ya ce faman kana minkum maridan, malamai sun kasa rashin lafiya kamar haka. Akwai rashin lafiyar da ba a ƙaunar warkewa da ita, abin nufi ba a tunanin za a warke, rashin lafiya ce wacce take lazima ga mutum. To wannan duk shekara idan azumi ya zo shine abin da yake na wajibi a kansa, shine ya ciyar ko a ciyar masa. Ciyar wadda zai yi shine zai ciyar da muddi ɗaya a duk rana, ranar da ba yi wannan azumin ba. Ko kuma rashin lafiya ta biyu ita ce rashin lafiyar da ana tunanin za a iya warkewa, rashin lafiya ce wacce take bujirowa kuma take tafiya. To a wannan hali idan mutum ya tsinci kansa a wannan hali, to zai ɗauki azumi. Idan ya ɗauki azumin, in ya kasance ya shiga cikin tsananin da iji ba zai iya ba, to babu laifi sai ya ci abinci, daga baya sai ya rama wannan azumin da bai yi ba. Ana so ya yi azumi a lokacin da rashin lafiyar ta rabu da shi, ya samu afuwa, ya samu sauƙi. Lokacin da ya tsinci kansa a cikin rashin lafiyar sai ya aji. Sai Allah ya ce wa alal ladina yutiqunahu, yana kan waɗanda za su iya yin azumin, to amma kuma za su shiga cikin tsanani, za su galabaita. Sai Allah ya ce fa iddatun min fa fidyatun ta'am miskin, za su ciyar da abinci, za a ciyar da miskini, za a ciyar da miskini. Sai Allah ya ce faman tadawwa khairan, dukkan wanda yayi tadawu'i, ma'ana azumin nafila bayan ya farilla, ko kuma ya sadaka bayan ya aikata farilla ciyarwar, to fa huwa khairul la, wannan shine mafi alkhairi a gare shi. Sai Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamuna, amma fa yin azumin shine mafi alkhairi a gare ku inda kun kasance kun sani. To da haka za mu ɗan takaita a nan duba da lokaci, za mu ɗan takaita akan ayoyin nan guda biyu. Fatan Allah ya tabbatar da mu a cikin wannan alkhairi na wannan rana, Allah kuma ya karɓi ibadan mu da muka yi a wannan rana. Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.